Jihar Kano ta fi ko'ina yawan masu luwaɗi, in ji Soja Boy. Neman kuɗi ne a gabana ba aure ba, cewar Shafawali. Fitaccen mawaƙin Hausa a arewacin Najeriya, wanda a halin yanzu dai a wannan lokacin ya shahara sosai a fannin ɗauko magana, wato Usman Soja Boy, ya yi wata magana da ta yi matuƙar fusata 'yan Kano, ta yi matuƙar ƙona wa 'yan Kano rai, inda Soja Boy ya ce kaf faɗin Najeriya babu wata jiha guda ɗaya tal da ta kai jihar Kano yawan masu aikata luwaɗi, wa iyazu billah. Masu hikima sukan ce magana zarar bunu ce, da zarar ta fita shi kenan ba damar kuma ta koma. Shi yasa masu hankali suke tattauna magana, suke jinjina ta kafin su furta ta kowa ya ji. Wannan maganar da Soja Boy ya faɗa cewa kaf Najeriya babu inda ya kai jihar Kano yawan masu aikata luwaɗi, ya faɗe ta ne kawai ba tare da gabatar da hujja ko da guda ɗaya ba, wanda a halin yanzu wannan maganar ta Soja Boy tana ƙofar kotu, wato tana gab da shiga kotu.
Duk Najeriya babu inda ake luwaɗin Kano, wallahi tallahi. Duk Najeriya. Duk Najeriya ba inda ake luwaɗin Kano, wallahi.
Wata Kano ɗin daga ciki?
Kano kada ka sani, duk Najeriya ba inda ake luwaɗin ta wallahi. Idan akwai inda ake luwaɗi irin Kano duk Najeriya, Allah ya ƙona ni. Idan akwai shi, Allah ya ƙona ni. Ruwan sama ake a yanzu, idan akwai inda ake luwaɗi a cikin Najeriya fiye da Kano, Allah ya sauko mun araro ta kama da ni a yanzun nan. Wannan wani irin masifa ne? Mun dawo living a cikin munafurci.
To yanzu dai wannan maganar Soja Boy ya faɗe ta ne kawai ba tare da ya san abin da zai biyo baya akan maganar ba. Domin kuwa a yanzu haka wasu haifaffu kuma masu kishin jihar Kano sun aika wa Soja Boy ɗin saƙo cikin kaushin murya cewa in dai har ya sake bai fito ya ba da haƙuri ya kuma janye kalamansa akan jihar Kano ba, to wallahi zai ji kira daga kotu kuma sai ya je ya amsa tambayoyi a gaban alƙali. Amma dai yanzu bari mu ji wannan maganar daga Abu Safiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. As usual, kamar kullum, duk lokacin da wani wawa dolo ya zo ya yi ɗauri, to akwai buƙatar masu hankali su warware wannan ƙullin don bayyana tantagaryen wawancinsa da jahilcinsa. Akwai magana da Usman Soja Boy ya yi da yake cewa jihar Kano ita tafi yawan mutane masu aikata aikin luwaɗi. Tambaya ɗaya zuwa biyu zan yi wa Soja Boy da duk wanda suke cewa haka ne. Shin wane ma'auni kai amfani da shi? Domin a jihohi 36 da muke da su a ƙasar nan hada Abuja, wanda ya bayyana maka cewa jihar Kano ita tafi kowace jiha yawan masu aikata luwaɗi. Luwaɗi wani abu ne wanda duk duniya ana aikata shi, kuma ba mai aikata shi sai tsinanne, la'ananne, ɗabi'a ce ta dabbobi, dabbobi ma ba sa aikata shi. Sannan duk wani mummunan abu idan ka siffanta mai aikata luwaɗi ya cancanci abin da ya fi haka. To sai dai ƙila Soja Boy, irin abin nan da ake cewa yanda kake sai kake tsammanin kowa ma haka yake, domin ɗabi'a ce ta ɗan adam. In kai mutumin kirki ne sai ka ɗauka kowa mutumin kirki ne, in kai mutumin banza ne sai ka ɗauka kowa ma mutumin banza ne. Akwai katuwar alamar tambaya akan ka, Soja Boy, game da wannan mummunar ɗabi'a. Is either kana daga cikin masu aikatawa ko kuma kana cycle ɗin masu aikatawa, sai kake tsammanin da yawan mutanen jihar Kano wannan ɗabi'ar su ce. Sannan abu na biyu, akwai wani abu da na lura da yawan waɗanda ba 'yan jihar Kano ba, wato har wani jin daɗi da annashuwa suke su ɗebo wani mummunan abu su yaɓa wa jihar Kano. Za ka ga farin ciki yana bayyana a fuskokin mutane yayin da suke aibata jihar Kano. Kano kaza, Kano kaza, Kano kaza. A gefe guda, jihar Kano jiha ce wanda ta cika ta maƙi, ta cika ta tumbatsa da mutanen kirki nagartattu da nagartattun ɗabi'u. Hasali, duk inda ka samu wani mai aikata wani mummunan aiki a jihar Kano, ka samu mutum 10, I dare you ka je kai wannan, za ka samu mutum bakwai ba 'yan asalin jihar Kano ba ne, zuwa jihar Kano suka yi. In ka samu mutane nagartattu, walau malamai, 'yan kasuwa, dattijai a jihar Kano, wallahi za ka samu mutum tara 'yan asalin jihar Kano ne, mutum ɗaya ne kila ba ɗan jihar Kano ba. Saboda haka it is high time da ya kamata mu taka wa duk wani wanda yake ƙoƙarin aibata mana jiha. Jihar Kano jihar mu ce, mahaifar mu ne, garin iyayenmu ne, garin kakanninmu ne, nan ne asalinmu. Ƙarfi da yaji ana son a yi normalizing wannan mummunar ɗabi'a. Komai aka ɗebo haka ji ana sa sound ɗin marigayi Dr. Idris, komai Kano, komai Kano. Duk wani mummunan abu ba za ka taɓa ganin wani ɗan jiha ya ɗauko wani kyakkyawan abu na jihar Kano wanda ga su nan burjik, amma abin da ba a Kanan aka yi ba ma za a ɗauko a ce a jihar Kano. Kai yanzu Soja Boy, ranar da Kano ta yi maka, mahaifarka jihar Sokoto ba ta yi maka wannan ranar ba. Saboda haka wato wannan abin ba za mu zura ido muna gani ba.
Wallahi azim, duk wanda ya ce kule za mu ce cas, domin babu wani wanda ya fito da wata jiha wanda zai nuna mana wani abu mu al'ummar jihar Kano. Shi yasa ni bana jin kunyan ɓoye kaina a matsayin dan jihar Kano. Ko tambaya na kai dan ina ne, zan ce maka ni haifaffen jihar Kano ne, amma tasowan garin Zaria. Saboda haka yan uwana al'ummar jihar Kano, lallai akwai buƙatar mu tashi tsaye domin kare martabar garinmu da kuma martabar iyayenmu da kakanninmu da abin da yake shine asalinmu. Mu abin da muke buƙata shine zaman lafiya. Dukkan wannan abin muna fuskantar ƙalubale masu yawan gaske a al'amura da dama. Mu tsaya mu fuskance su. Irin waɗannan abubuwan ba za su taɓa haifar mana da ɗa mai ido ba. Munanan ayyuka da ake aikatawa a ko'ina mun yi condemning ɗinsa, a Kano ba Kano ba, a ko'ina ne. Amma wato keɓantar jiha da kuma targeting al'ummar jiha, wallahi ba za mu lamunci wannan mummunar ɗabi'a ba.
Wannan takarda ce da za mu shigar da Soja Boy ƙara bisa zarginsa da muke na ɓatawa mutanen jihar Kano suna, wanda ni na kasance haifaffen jihar Kano ne, ɗa ne ga jihar Kano, wanda wannan abu da ya mana kai tsaye ya saba wa kundin mulkin tsarin Najeriya, wanda section 392 na Penal Code ya ba mu damar mu shigar da shi ƙara bisa laifin defamation. Ya ce kaf Najeriya babu inda suka kai 'yan Kano yawan gay. To zai zo ya tabbatar wa da kotu cewa ga alƙalman da ya amfani da su har ya ba shi damar fitowa ya ba da wannan analysis din.
Ruwan sama ake yanzu, idan akwai inda ake luwaɗi a cikin Najeriya fiye da Kano, Allah ya sauko mun araro ta kama da ni a yanzun nan.
Bai fa iya ba.
Ba kun ji, ba zargi yake yi ba, tabbatarwa yake yi. Kun ga kenan wannan ba wai magana ce ta yana zargi ba, a tabbatarwa yayi. Da haka mu kuma za mu shigar da shi kara domin ya fitar da analysis ɗin nan, saboda muna ji muna gani ba za a taɓa mutuncin jihar Kano ba. Kano da take center of commerce, Kano da take center of religion na addinin Musulunci, take da mahaddata wanda duk duniya babu inda ya kai 'yan Kano yawan mahaddata Alƙur'ani. Duk duniya babu inda ya kai 'yan Kano bin addinin Musulunci. Amma mu aka zo aka dabga wannan sharrin da wannan kasafin. To da haka zai je ya tabbatar da duniya, ya tabbatar da kotu wannan zargin da ya, ko kuma ce wannan tabbatarwar da yawa mutanen jihar Kano. Sai mun haɗa a kotu.
Babu wani ɗan halal da zai ga ana kutuntumawa gyati masa a shari'a ja bakin sa ya shiru. Sannu da ƙoƙari, Mujahid. Jama'a, Kwamar Mujahid Muhammad Abdullahi ya ɗauki matakin doka ƙarƙashin sashen 392 na Penal Code, inda ya bawa wancan tambaɗaɗɗen mazaunin ƙasar Ingila wanda aka fi sani da Soja Boy awa 48 cewa ya fito ya yi bidiyo ya janye kalaman da ya yi na ɓatanci na farmaki ga al'ummar jihar Kano, na cewa a duk faɗin Najeriya babu wata jiha take da mafiya yawan 'yan neman maza, ma'ana 'yan luwaɗi, kamar jihar Kano. Jama'a, wannan farmakin da wancan Soja Boy fa ya yi ga al'ummar jihar Kano criminal offense ne, laifi ne wanda duk inda ka yi shi a faɗin duniya za a iya zuwa a san muka a kawo ka a gurfanar da kai a gaban kotu domin ka girba abin da ka shuka. Comrade Mujahid ya ɗauki AU Hajji and Associate, wato wannan chamber ta manya-manyan lauyoyi wanda suke zakakurai ko waɗanda suke yin winning a dukkan case da suka sa gaba, a matsayin waɗanda za su jagoranci wannan ƙara, kuma su ne ma suka rubuta wannan takarda domin a tura wa wancan tambaɗaɗɗen Soja Boy ɗin. Kuma za mu ci gaba da bibiya da yaɗa dukkan abin da ke faruwa har sai an tabbatar da an hukunta wancan tambaɗaɗɗen wanda burin sai ana wulaƙanta yaren uwarsa, wato Hausar Fulani, burin sai ana wulaƙanta yankin uwarsa, wato arewacin Najeriya, burin sai ga ana wulaƙanta ƙasar uwarsa, wato Najeriya, burin sai ga ana wulaƙanta nahiyar ƙasarsa, wato nahiyar Afirka. Jama'a, ku masa sharar. Soja Boy, ka je ka janye kalamanka kafin awa 48 ya cika. Idan baka janye ba, wallahi zaka gaya wa aya ɗanɗanon bala'in ɗacinta.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, fitacciyar ƙawar tsohuwar jarumar Kannywood Hafsat Idris, wato Shafawali, ta yi maganar da ta yamutsa hazo ta kuma janyo cece-kuce, inda take faɗa cewa ita fa ba aure ne a gabanta ba, kawai neman kuɗinta ne a gabanta. Don haka a daina takura mata, a daina mata magana aure, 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 yaushe za ki aure, yaushe ne aurenki, da dai sauransu. Ita dai Shafawali, kamar yadda ya bayyana a gare ta, hamshakiyar fitacciyar 'yar kasuwa ce wadda duk masu bibiyar al'amuranta sun santa, amma dai bata yi suna an santa sosai ta samu shahara, sunanta ya zagaya ko ina ba, sai lokacin da Hafsat Idris za ta aurar da 'yarta mai suna Ihsan, a lokacin da fitaccen mawaƙin Hausa Hamisu Breaker ya yi waƙar bikin, ya kuma saka sunan Shafawali a cikin waƙar. A lokacin ne sunan Shafawali ya ƙara shahara, waɗanda ba su santa ba ma suka santa. Wannan abu ne sananne a ƙasar Hausa, in dai aka samu wata mace mai tarin shekaru kuma ba ta yi aure ba, to akan yi magana a kai. Kamar dai Shafawali, wadda kowa ya san ba yarinya ba ce, ba ta ma haɗa hanya da yara ba. To amma duk da tarin shekarunta ba ta yi aure ba, ba ta ma taɓa yin aure ba, sannan kuma ko kaɗan ba ta magana auren.
Hakan ya sa ake yawan yi mata magana akan aure, musamman ganin cewa Allah ya rufa mata asiri a harkokin kasuwancinta. Tana da tarin dukiya da tarin arziki, duk da hakan kuma tana rayuwarta babu miji, balle ɗa, balle kuma jika. Wannan kuma da kuke gani wallafa ce kai tsaye daga shafin Dokin Ƙarfe TV na maganar da Shafawali ta yi, inda Shafawalin ta ce, "Kaf ƙasar nan bani da saurayi, neman kuɗi na sa gaba, idan kuma akwai saurayin ya fito ya faɗa." In ji Shafawali. Wato dai Shafawali tana bugar ƙirji ne cewa kaf faɗin Najeriya ba ta da saurayi ko da guda ɗaya. Idan kuma ƙarya ta yi akwai saurayin, to ya fito ya faɗa, ya tona mata asiri, ya fallasa ƙaryar da ta yi. Ga kaɗan daga abubuwan da mutane ke faɗa a ƙarƙashin wannan magana ta Shafawali. Wani mai suna Rabi Kulani Abubakar ya ce, "Yoke banda ke goggo, ai kin fi ƙarfin saurayi. Abin kunya ne ma ki yi wannan maganar wallahi." Zulaihat Umar Gajere ta ce, "Kuɗi yana da kyau a neme su, amma aure ma alheri ne. Ki ba wa Allah zaɓi, idan Allah ya baki nagari mai ƙaunarki mai tsoron Allah, ki yi abinki Anty Shafa, ina miki fatan alheri." Ita kuma Binta Lugga cewa ta yi, "Kina neman abin da ba za ki je lahira da shi ba kuwa. A daure a yi bauta shi ya fi." Yayin da ita kuma Aisha Adamu ta gaya wa Shafawali cewa, "Ga mijina ki aura ko babana, ki zaɓi ɗaya."